To madalla masu sauraro, Universal taku Asma'un Kanawan Dabo, barkanmu da kasancewa da ku da ɗorawa a cikin wannan shiri na Bazawara.
Yar ƙauye.
Yau ya ƙauye dama mun tsaya ne a inda muka ji za a tafi asibiti. Yarinyar nan tana ta kuka, shi ya yi shiru, gashi kuma ta ƙone a ido. To sai mu ce wai daga nan me ya ci gaba da faruwa?
To shikenan, abin da ya ci gaba da faruwa, na goya ta, na aje ƙaramin.
Haka.
Na goya ta, na rasa ina zan je, ta ina zan kama, ina zan tafi. Sai na zo zan wuce, sai ya ce min kar ki fita. Na kalle shi, kar ki sake ki fita. Sai na ce kamar ya ka in sake in fita? Eh, kar ki sake ki fita na ce miki. Kawai sai na raba ta gefen shi na fita. Na fita na rasa to ina asibitin ma da zani. Lokacin nan canjin kuɗi ba kuɗi ma a hannuna.
A lokaci. Ga azumi.
Ga azumi, ko ruwa ban sha ba.
Ga ba sha ruwa.
Na fita ƙofar gida na zauna, kuka nake yi, na rasa ina ma zani, ina ma zan ji taimakon wa zan nema, na rasa. Ina fitowa ɗin nan kawai sai ya sa sakata ta ciki.
Ya rufe?
Ya rufe gidan. Wai ina ƙwanƙwasa ka wanda ya buɗe ice da yaran.
Rayuwar duniyar nan, ruɗin zamanin nan.
To ni kuma ba ma niyya ta in dawo ba, to zan dawo gida ne da idon yarinya a haka? Kawai sai na tafi.
Ba zai yiwu ba.
Wallahi unguwar da na je da nisa a ƙafa a lokacin. Na je gidan wata matar abokinsa, ya ce mata kin ji kin ji na ƙona yarinya a ido.
Ha.
Ta ce inna lillahi, amma yana gani ya shiru, ko mashin ɗin ya ɗauka ku tafi asibitin, amma shi ne ya zuba miki ido ya rabu da ke. Ce wallahi ya yi shiru, yana zaune ma na fito ma ya sa sakata a gidan. Ta ce min to tashi mu je asibiti. Ta kira mijinta ta gaya mai, ya ce to mu tafi.
Mm.
Muka tafi. Dama abin da yasa na je gidanta, mijin nata yana irin samun kashi ɗin kuɗi a lokacin tunda ba su.
Mm. Mm.
Shine na je gidanta ko za mu samu kuɗin mu tafi. Muka je sai ta ce ma mu fara zuwa wani kemis ɗin da yake tura su su karɓi magani, ko baya nan ko za a samu ko zai iya shi.
Mm.
Muka je bai dawo ba. Muka yi ta jira, muka yi ta jira. Sannan sai can dare ma ya fara yi, 10 ma ina jin za ta yi, sannan ya zo. Ya zo aka ce mu ne fes, ya fara duba mu, ya buɗe idon ya duba, ya ce insha Allahu abin da sauƙi.
Mm.
In dai ba jarrabawa ba, in Allah da idon ta bai mutu ba.
Mm. Mm.
Na ce to shi kenan, ya mata allurai, ba ta magunguna, muka dawo. Kuɗin ma dai wannan abokin nashi ya babbayar da kuɗin.
Mm.
Muka dawo ta bani taliya haka da kuɗin motan da zan kuma, tunda a ƙafa na taho.
Mm.
Na goya ta na tafi, ta ce in tsaya in sha ruwan mana, na ce a'a bari in tafi, na bar yaron shi kuma ina tunanin shi ko yana kuka.
Mm.
Na fito na zo na adeta na koma gida. Na zuwa na tarar da shi a ƙofar gida a tsaye. Na yi sallama ya ƙi kula ni. Ya matsa min in wuce, ya mun shiru. Ka matsa in wuce, ya ƙi mun shiru.
Mm.
Na ce to ko ba za ka matsa min in wuce ba ne? Sai ce min eh, ki koma inda kika fito. In koma inda na fito? Ya ce mana eh. Na ce to shikenan. To makwabciya ta haka ta kusa da ni, ita muna dan mu'amala da ita sosai gaskiya.
Mm.
Sai na kwankwasa gidanta, yana tsaye fa a ƙofa. Na yi ne fa da niyyar in ya ga zan kwankwasa ya ce min dawo, tunda dare ne a tashi mutane har sun kwakwanta.
Shi ne ai.
Sai ya ƙi kula ni. Kwankwasa ma a hankali nake yi saboda kawar ma su ji, shi kuma ya ce min dawo ki shiga.
Mm.
Wallahi ya ƙi kula ni. Yana tsaye. Har aka zo aka ce waye, na ce ni ce. Ta buɗe. Sai na ce shigowa zan yi. Na shigo na gaggaya mata abin da ya faru da kuma ƙone yarinyar da na ida da sauransu.
Mm.
Shikenan sai ta ce min to yanzu ya hana ki ki shiga ne? Na ce i. Sai ta ce ta gaya wa mijinta. Sai ya fito ya zo duk yana tsaye fa.
Duk ana wannan baki sha ruwa ba.
Wallahi na kasa shatu.
Mu ma zama azabtu, mu kiyaye haƙƙin Allah sarki kuma nazartu.
Ha.
Sai ya zo ya ce masa dan Allah ka yi haƙuri, ko dan saboda ƙaramin da yake ciki mai shan nono, ka yi haƙuri ka bar ta shiga. Ya ce wallahi shi ya riga ya rantse ba zai banni ba. Ya je in san inda zan je in kwana. Ba zai banni na shiga mai gida na kwana ba, tunda na raina shi, bana ganin shi da mutunci. Bai isa ya ce ayi ayi ba, bai isa ya ce a bari a bari ba, ba zan kwana mai a gida ba. Ban san dai iya maganganun da ya gaya mai ba ma gaskiya. Sai ya dawo sai ya wuce ɗaki ya ce min to in shiga ɗayan ɗakin, dama mahaifiyarsa tana gidan ta zo sallah azumi a nan.
Mm. Mm.
Sai na kwana a wurinta, na shiga. Ta zubo min abincin ma na kasa ci. Da asuba ma Allah kasa sahur ɗin na yi ɗan kaɗan na ci. Tunda ina ta tunanin yaron kuma ina jiyo kukan shi ma.
Mm.
Shi mai shan nonon.
Ba ɗauko shi ba?
Ya hana ɗan ma.
A'a.
Ya ce ko ɗan to ka bata, ya hana ɗan.
Mm.
Shikenan. Da asuba kuwa ina idar da sallah, ya je masallaci ya dawo, na fito.
Kan shi ya dawo masallacin na shige gida.
Kika yi wofi kika kai.
Na zuwa yaron ma bacci shi ke lokacin da taso shi yana gani na umma na ɗauke shi na bashi nono shi kenan. Sai tun da dama ya ma ciccika a lokacin.
Mm. Mm.
To shikenan na zauna wallahi tun da ya min wannan dama kuma ya kira aminin nashi ita ɗaya ita ma da muke mu'amala da ita a layin.
Mm.
Ta taho tun da suka je masallaci sallar ashan yaran aka ga ba ni sai take cewa ai anti ce ta ƙone a ido.
Mm. Mm.
Shine na tafi asibiti. To ita ɗaya sai ta zo ta gaya akai. To ta taho sai ta tarar da shi da aminin shi suna tattauna magana.
Mm.
Sai ta juya tunda ta ji alamar ban dawo ba sai ta koma.
Mm.
Sai ta ce min ai ta ji ma yana gaya wa abokin nashi gashi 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 rashin mutuncin da na mai saboda ya aika gidan a bashi wuta na hana a hura wuta a murhu sai dai idan ba zai ban abincin gida kaina ba.
Mm.
Ya siyo kayan yin shi yayi. To shikenan yarinya muka dawo ido yana dai ta ruwaye yana ta ruwaye har ya daina.
Mm.
Ya wannan ya warware. To ake ta zama a haka dai da daɗi ba daɗi na dawo gidan ya dawo bai samu matsala ba, bai samu ba.
Amma idan bai samu dai matsala ba. To masha Allah. Mm.
To madadin in ji ko zai mun faɗa ko zai ce mun wani abu wallahi Anta Asma'u kawai sai kama magana.
Mm. To.
Kawai komai ya wuce tunda ya wulaƙanta na kwana a makwabta ya hana ni na kwana a gida burin shi kawai ya cika.
Mm.
Kawai sai kama magana kawai irin komai ya wuce tunda ya mun haka.
Kamar ma ba a fa'i.
Kamar ba a yi komai ba.
Mm.
Abin ya bala'in ɓata min rai ba kaɗan ba na ce to kawai dama muradin shi tona min asiri a layin kowa isa ni wallahi maganan wannan kwanan da na yi a gidan yarinyar gaba ɗaya layin ba inda ba su ji ba.
Kada shi ɗan ya sanya mai taɓari gun rubutu.
Tunda ya gaya aminin shi, aminin shi ya gaya ma matar shi, matar shi ta gaya wa 'yan layi.
Abu ya karaɗe.
Eh, abu ya karaɗe ko ina har 'yan can nesa wai ana cewa wai an kore ni an hana ni na kwana a gida na kwana a gidan yarinya a ciki na.
Oh.
Shikenan rabu da shi muka ita zama a haka abinci ya ba da abin da ya ga dama tunda wa'annan abai waɗan sun zo gida.
Lallai kan abu ya yi da ta kuma girma yanzu cin abinci dole su ƙara fiye da da.
Sun zo gida. Auha. To sun zo gida tashi hankalin yau da ba aka raba jaha. 'Ya'yan shi sai suka koma gun mata aminin shi.
A'a.
In kuɗi suka yi saboda kin ga an yi hutun makaranta an kuɗi suka nema ita za su kai ma ta ajiye musu.
Mm.
Ƙarshe sallah ta zo kayan sallan su 'ya'yan ita aka ba ta siyo musu.
Mm. Mm.
Saboda za a ware 'ya'yana a layin.
Mm.
Za su yi musu wai jallabiya haka mata maza kuma baƙa maza fara wai za a shiga alhazawa.
Mm. Mm.
Sai aka shiru da baki saboda kin ga ina da 'ya'ya maza saboda a ware su a layin.
Mm.
Mata aminin nan nashi ta siyo musu ta bawa wannan ƙawar babu tasu aka siyo musu kayan sallan. Kayan sallan ma ba a kawo su gidan na ga irin su ba ran sallah da suka saka.
Me ya ja haka ne?
Mm.
Ni kuma bai wanawa ba. Kuma tun dama yanda yake in za a yi kayan sallah zai siyo yadi su za a yi musu yanda zai wajace su ɗinki mai kyau.
Mm. Mm.
Ni kuma wallahi sai ki ga an wana yan mitsi mitsi kamar irin an kara su ɗin nan.
Mm. Mm.
Har na gaji na ce zan yi magana ya ta ce a'a ki ƙyale shi ƴaƴan ma su da kansu za su gane.
Ƙwarai.
Tunda su wayannan za a yi musu ɗinkin yayi su kuma wayannan a yi musu daban. Ai kin ga ba daidai ba ne su da kansu za su ga suna son irin ɗinkin su yayan su ba a yi musu ba.
Mm. Ƙwarai.
Ce to shikenan ke in kin samu kuɗi dai ki musu. To kuɗi na sai yake tafiya a ɗan yin kayan da zan saka ni da wayannan yaran.
Eh.
A haka sai sallan nan ta zo a haka sai muka yi rigima da sallah.
Mm.
Bayan sallar kai aka ƙara rigima. Baƙi aka yi yar shi ce waccan yar ta zo. Da ta zo unguwar da babarta sun zo suna a nan layin namu.
Mm.
Sai ba shi da kuɗi sai ya bani kuɗin cefane iya na gobe kai ya ce min kar ya kashe.
Mm.
To da sauran 700 a gurin shi da daddare sai ya ce min in kawo kuɗi in ba shi 100 ya karɓo caji sai na ce masa da sauƙi 100 sai ya ce min sai i shiru.
Mm.
To sai na tuna ta yiwu sauran kuɗin jikin nashi ya ba yan nan tashi ne.
Mm.
Sai na ɗauki 1,000 da ya bani sai na ce ga ta yaro ya je siyo min kati ya kawo a samu canji sai a karɓo cajin. Da ya kawo min kuɗin katin sai na ce masa an samu 200 sai yi min banza. An samu 200 sai yi min banza sai ya aika gidan aminin nan nashi mata aminin nashi ta bashi 100.
Mm.
A'a sai na ga to me abin me aka yi yanzu da ake so a tona asirin da hausi wani ya ji.
Mm.
Sai ta ji ya ji sai ta ce sai 200 ita ma sai ce a bashi aka bashi 200 na aka karɓo mai waya. Sai na ji ban ji daɗi ba me isa komai za mu yi a tsakaninmu sai ya saka ita wannan matar a ciki.
Sai sun sani. Mm.
Ko ita ko mijinta tunda in ya gaya mijin ma ita ma sai ta sani in ita ya gaya wa ta sani.
Dole sai magana ta je ta dawo.
Dole dai sai ta je gare su dai kenan.
Mm.
Sai na ji haushi da na gama abincin a daren nan sai na ƙi kai mai ɗaki tunda duk a waje muke sai na bar shi a nan.
Mm.
Da ya tashi abinci ma sai ya aika wai ta bashi abinci. A lokacin fa tunda ban kawo mai gurin shi na aje mai ba sai aika ta bashi abinci.
Mm.
Sai aka ce mai ya zo su ci.
Kin ga ya zo su ci dama a ji wata magana, tunda yana zuwa ya aka kin ga zai bara ita fafaɗan abin da ya kamata da wanda bai kamata ba ya shiga.
Mm.
Na zama dai sallama ma ne musu in sun fito a layi sun zazzauna ba wanda zai kula ni.
Rayuwar nan da ruɗani a cikinta. Yaushe za mu yo gyara a cikinta?
Na rabu da shi, shi ma na nuna na ji haushi hakan da i. Saboda idan za a aiko min da kaya daga gida fa, shi zan ce dan Allah ya taimaka ya karɓo min a tasha, sai ce min bai da lokaci. Amma ita mata Aminu na nashi in baya nan wallahi shi yake ɗauko mata. A unguwan ne ma ba wai a nesa ba ne ita, ni kin ga sai an je tasha, ita ba ma wani nesa ba ne sosai ba, in baya nan yauwa a kaina.
To. Mm. Ya dai fi bata muhimmanci dai. Mm. Mm.
In baya nan mijinta shi zai sa kuma duk abin da yake zai bari ya je ya yi mata.
Ya musu.
Eh, akan harkar kasuwancin su. Ni kuma akan na wallahi can bai da lokaci in je da kaina, sai dai in tafi tasha in yi kayan barkono na shinkafa da waye duka har ta an kawo.
Mm.
In shine kwa kin ga a mashin ne za a fi samun sauƙi, zan je zai je ce in bashi kuɗin mansa in bashi.
Mm.
To amma ya fi sauƙi akan a daidaita. Abin sai yake min ciwo a raina, ya ina gani wai a ce ka fifita matar abokinka akan matarka.
A kai. Mm.
Tunda ni kusan haka nake ɗauka.
Haka.
To shikenan, to haka dai rayuwar tana tafiya, sai nake tunanin to ni da ma in dinga yin wani sutura ko in wa 'ya'yan nan ko da tsimman nema mu rinƙa rayuwa mana gara in sa su a makaranta mai ɗan kyau haka.
Mm.
To tunda su ma suna dawowa na ga sun yi dandana yana da saka 'ya'yan shi makaranta ba ma unguwar ba ta nesa kuma da tsada ba laifi, saboda yana ganin yanzu yayi muhalli zai tsaya wa 'ya'yan shi su yi karatu.
Mm.
Na ga to mu haka za su yi ta zama, tunda shi ɗan na biyun nawa ma ko islamiyya ba a sa shi ba a lokacin bare boko. Sai na ce zan saka su a makaranta. Na tambaye shi na ce masa ina so zan saka wani a makaranta, nawa za ka bayar mu haɗa ai haɗin gwiwa. Sai ce mun shi bai da kuɗi yanzu. Sai na ce masa to ga 10,000 a je a ji nawa ne registration ɗin mai dai ɗan sauƙi sauƙi haka ta kusa da gida.
Mm.
Sai ce mun to, ya karɓa kuɗi ya tafi. Ni ga wacce na ce mai je i tambayo, da ya je tambayo sai ya ji da tsada.
Mm.
Aka ce mun ko 30 da wani abu registration da komai da komai.
Mm.
Sai na ce a gaskiya yanzu ba ni da shi, ko kai za a samu wani abun a gurin ka? Ce mun babu, shi bai da kuɗi. To 10,000 na gun shi, ije wannan makaranta ije wannan, ƙarshe sai ya samu wai wata a wata unguwa can fa nesa daban.
Mm.
Sai ya ce za a yi ƙaramin yaro ɗan shekara 6 bai ma cika shidan ba a kai shi nesa.
Mai nisa ba zai yiwu.
Ai kin ga transport ɗin da za a rinƙa yi zai ƙara kuɗin makarantar.
Mm. Ƙwarai.
Tunda wata ran dole ni zai ce in je in ɗauko shi, wai a'a shi zai ringa ɗauko shi. Sai yake gaya min ashe wai da shi da wannan ɗayan ɗan nashi ƙaramin na wajen waccan da shi yake so ya sa su a haɗe.
Mm.
Ni in sa nawa shi ya sa wancan kenan.
Mm.
Sai na ce to ni gaskiya ko su biyun ne, tunda dai duk yara ne, shi wancan ɗin shekarar shi 10 lokacin.
Mm.
Waye zai wannan kula da wani a titi? Gaskiya ni bana son ta nesa. Sai ce to shikenan za a lalubo ta. Ai gaya miki a laluba yau a laluba gobe, shiru har ya kashe kuɗi ma.
Ya cinye kuɗi.
Ya cinye kuɗi.
Ba ma da tausayi, rayuwar gaba ta yi.
Shikenan. To ana nan matsaloli dai suna ta faruwa, wulakanci na rasa je kan shi, wai ashe aure ne ya kusa. Auren shi da wannan tsohuwar mata ta shi duk ban sani ba.
Zai dawo da ita.
Eh, a biya kusa gashi ba a yi gyaran gida ba, ba a yi waye ba, aure ya kusa.
Mm. Mm.
Ni dai ina ta ganin rashin mutunci kala kala, duk dai ban san dalili ba.
Mm.
Ƙarshe sai aka ce min to mu je ƙauye za a yi ɗan mana daɓe a ɗaki da tsakar gida kamun nan an gama mu dawo. Sai na ce to shikenan.
Mm.
Kuɗin mota, kuɗin mota ba kuɗin mota. 4,000 aka bani.
Mm.
Kuma da nisa inda za mu je ga yaran duka.
Duka da su ya haɗa ki har nashi?
Duka, eh, har nashin duka za mu tafi.
To.
Ni kin ga ai nawa sun koma.
Mm.
Amma kan su koma ma na yi mantuwa.
To.
A lokacin da suka zo hutun nan sai suke gaya min abai baɗan nan suke gaya min ba sa islamiyya a can kwata-kwata.
Mm. Su abai waɗannan nan a can. Mm.
Ce ba kwa islamiyya kuma, tunda dama in dai suka zo gaskiya ina tambayar karatunsu na bokon da na islamiyyan duka.
Mm.
Kuma sai in ji dai inda yake haka ce ba sa zuwa islamiyya, amma an ce in suka koma za a sa su. Na ce bara ma fa haka aka ce in ko koma za a saka ku, kuma bana ma haka shiru.
Shuru.
To a lokacin sun yi shekara gaskiya wajen 3 ba su je ƙauyenmu ba.
Mm.
Sai na ce to a sallan nan za ku je ƙauyenmu ku yi sallah a can, kamar biyu ga sallah haka sai ku je, ita yayata ta zo ta dawo da ku idan kun gama hutu.
Mm.
Shikenan sai ba a kawo musu kayan sallah ba dama sanda na taho da su, sai ana jibi sallah yayarsu ta zo ta kawo kayan sallah.
Mm.
Shikenan sai nake gaya mata za su je ƙauye sallah, ta kuma ta gaya babarsu, sai ta kira ni a waya kwana nawa za su yi hutu ba mai yawa ba ne. Sai na ce gaskiya tunda ba tare za mu dawo ba zan je kai su ne ni in dawo.
Mm.
Su sai sun je sun gaggaishe da 'yan uwan mahaifiyata da 'yan uwan duka Sannan za su dawo.
Mm.
Ta ce ita dai a dole sai na faɗi ko kwana nawa za su yi. Na ce to ba ni zan zauna in dawo tare da su ba anti, za a in gaya miki kwana nawa za su yi. Kawai muna gama wayan nan ina cewa ba zan faɗi kwana nawa ba ne, ba a daɗe ba kawai sai gata da mahaifiyarta da babansu da ita sun zo.
Mm. Mm.
Wai ai alamu na ƙwace yara ne.
To.
Na ce wani irin na ƙwace yara? Ni to yanzu ina ma zan kai su a nan gidan, ba inda zan aje su a nan gidan, in dai hutun ma kanshi in suka zo.
A daddafe.
A raina dai nake faɗa a daddafa, ba su nake gaya wa ba haka ɗin.
Eh.
A daddafa ake yin shi ba daɗin rai ba, ina kuma zan ce yanzu zan dawo da su. Da tunda ma ya kore su ɗin na ƙarshe ban kuma ma cewa zan dawo da su guri na gaba ɗaya ba.
Ai sha'awa a da su ba.
I na ce to kuma sai ki zo ki ce wai yanzu na ƙwace su ne na kai zan kai su ƙauye ne sai ƙura ta lafa sannan in dawo da su.
Mm.
Ce haka na ce miki kawai dan na ce ba zan faɗi ko kwana nawa ba. Sannan to in ma na ce to ni yanzu kenan kina nufin ba ruwansu da dangi na?
Mm.
Ai ba zai yiwu ba.
Ita baba ta su ce, kaka su ce.
Yayar mahaifinsu ce.
Au, yayi ma.
Yayar mahaifinsu ce.
Kada wani da kika yi bauta.
Ita fa hagunta to suke a lokacin da aka mai da su da ya kore su gaba ɗaya suna gidan babansu, to rigima suke yi da matar baban ne ko kuma ya aka yi shi da mijin a kansu ne, sai ta ce ba za ta riƙe mai ba ita matar tashi.
Mm. Na gane. Mm. Mm. Shi ne aka yi sa.
Sai aka kai shi gun yayarsa.
Mm.
Yayarsa tunda ba ta da aure ita ma 'ya'yanta take riƙewa a lokacin, sai aka mai da su gurinta.
Mm.
Kin ji inda suka koma gunta ita wannan wadda muka zauna.
Mm. Mm.
Shikenan ta kama faɗa. Na ce to ni yanzu tunda haka ne so kike ki raba su da ni da ƴan uwana, to ni ma na ƙwace da na karaba. To ni yanzu babu ruwana, ki zo ku je ku yi shari'a da babansu.
Mm.
Na ce ai bana jin tsoron shi, bana jin tsoron shari'a da shi akan su, in dai raba su zai yi da ni da ƴan uwana zan iya yin shari'ar da shi ko ma a ina ne.
Mm.
To tunda taron sai na fito muka tafi wurin nashi, na ce masa to na karɓe ƴaƴana tunda abin haka ne.
Mm.
Sai ya ce to wai ya za a yi in ce za a kai su? Na ce kawai dan na ce za su je su gaishe da iyayena sai a ce wai na ƙwace yara. In ƙwace ƴaƴan ne ba zan zo in roƙi arziki in ce ta ban ba, sai kawai in ce na ɗauke su kawai haka saboda dai ni ce sarkin marasa mutunci ko kuma sarkin son ƙwace ƴaƴa.
Mm.
Saboda kawai ina ce ina tambayar su karatun su ya aka, ina ce karatun su baya.
Mm.
Ita da kanta fa ta fara ce min wai ita yanzu ta karatun ƴan biyun nan ma baya tafiya ba kamar suna guri na ba.
In ji ta.
I sai na ce haka ne yanayi ne.
Mm.
To shi ma da ya fuskanci maganar gaskiya ita dai ta dama abun sai ya bani haƙuri ce min to in yi haƙuri.
Mm.
Ita ma ya ce to ta yi haƙuri ta bar su su sallar taƙi ta ƙi ko ta dage ai ita da abin ta za ta tafi yanzu.
Mm. Mm.
Shikenan ya dai babba da haƙuri da ƙyar ya shawo kanta ta bar 'ya'yan nan suka zauna.
Mm.
To wannan ɗauko shi ɗin da ta yi da mahaifiyarta suka zo, shi kuma yana dawowa a layin sai aka ce mai ai mijina ya zo, tsohon mijina ya zo.
Mm. To.
Ban san wa ya gaya mai ba kuma ban san ya aka yi aka gaya mai ya zo ɗin ba. Ni dai shiru nai da baki na gaskiya ban gaya mai ba. Amma tunda da ta zo hayaniya ce ta yi, na san makwabtan sun ji. Tunda duk abin da ake a nan gidan ana jiwa a ɗayan gidan aminin nasa. To shikenan sai yake ce mun shi wallahi bai ma taɓa tunanin wani rashin mutunci ba a yanzu, sai a yanzu kai da zai riƙa min shi ba, sai da na fara kawo mai tsohon mijina gidan shi.
Mm. To.
Sai na ce ba akan gadonka aka ce maka an gan shi ba, ba gidanka ba, na ce mai haka.
Ke kika faɗi. Mm.
Ce duk wanda ya ce maka ya zo gidanka to kawai da ce maka yayi akan gadonka ya zo ya same shi.
Ke ce kika faɗi wannan?
Na faɗi haka. Tunda bai zo fa gidan ba, ko ƙofar gidan ma bai zo ba.
Ai. Mm. Ai na kuka wannan zantuttuka?
Fita ai can ba i tsaya a wata bishiya, wallahi ko ƙofar gidan ba a hangowa.
Eh. Sai ki. Amma yana zuwa aka gaya ma.
Sai na tafi aka ce ma ya zo mai gida. Na ce to haka kawai za a ce maka shine wanda zai fi sharrin da yake so yi shine zai fi ƙarfi.
Mm.
Muka yi ta rigima a lokacin nan in gaya miki wallahi sai in sake ki, sai me in na sake ki?
To.
Na ce to ka sake ni ɗan mana, sai me zaman wahalar da nake yi da kunci, kullum ɓacin rai, kullum baƙin ciki da takaici.
Wannan bala'in sakin.
Ce ba gara ma ka sake ni ɗin ba ai yafi.
Saɓani da ya zo ku yi haƙuri, har mu ma mazaje masu gari mun fahimtu.
Sai aminin nashi ya kira shi, sai ya fita sai ya dawo.
Mm.
Me ya ce mai, me ya ce mai, ya aka yi ya dawo, sai ya daina faɗa.
Mm.
Shikenan yi shiru ne shiru, ni ma na rabu da shi. To a haka dai abin nan in gaya miki wallahi bai wuce ba sai da aka yi sakin nan na biyu a lokacin da ƙaramar sallah aka yi sakin nan na biyu.
To. To. Mm.
Shikenan sai na ce to ba zan tafi ba shi ma wannan. To a lokacin dama da cikin wannan yaron nawa, sai yayata da suka zo suna bayan na haifa kwana 14 da yin sakin na haihu, bayan an daidaita na haihu.
Mm. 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 Mm.
Da suka zo suna sai nake ce mata kin ga tunda aka fara saki tuntuni da ɗa ɗaya ina ta buƙata a rabu kar 'ya'yan nan su taru, yanzu gashi sai da aka zo 'ya'ya huɗu tukun sannan aka fara saki. Na ce ina ga auren nan ma ya zo ƙarshe.
To.
Sai.
Sai na ce kuma ni gaskiya yanzu yaran nan zuwa ziyara ma in za ni ƙauye sai na tanadi guzurin abin da za mu ci na kuɗi. To ina ga kuma yanzu in ce zan kwashe su in koma ƙauye. Ta ce min to ya kike ganin za a yi? Sai na ce a siyar min da gona ta. A kawo min kuɗin in siya fili in gina ko ɗaki ɗaya ne. Idan ya ma sake ni, in ma bai sake ni ba, in ma auren dai zai yi, tun da didin na san wannan tsiyatakun da wulakancin na dan zai ƙara aure ne kuma bai da ɗaki. Sai in koma gefe, in ya aure hankalin shi da jikin shi ya neme mu in dai bai sake ni ba. Shikenan ta ce min to shikenan, bari in suka koma za ta yi magana. Suka nan suka koma aka yi magana, aka siyar da gona, aka ce za a na ce a turo min da kuɗin. To a lokacin ba ni da account gaskiya. Na yi na yi zan buɗe ya hana ni. Na yi na yi zan buɗe ya hana ni. Gashi ina yin kasuwanci, ina sai da lesussuka haka da labulaye da hijabai, kuma ƙauye nake kaiwa, ba wai a gona nake sawa ba. Kuɗin sai dai a turo min, na kuma yin wani in tura. Ina son account ɗin sai dai fa in riƙa amfani da nashi. To shikenan da nan matsa ma zan buɗe account ɗin ya ɗauke ni zai kai ni, sai muka haɗu da aminin nashi a hanya. Ina za ku je asibiti? Za a ce a banki za mu je, zan buɗe account. Kin dai daki sai kin buɗe account ɗin nan saboda ki tara ba mu sani ba. Haka abokin nashi ya ce min wallahi, aminin nashi. Na ce a in tara ba ku sani ba, shi yasa aka hana ni na buɗe tuntuni kenan, saboda a ga shiga da ficen koma me nake ciki. Sai i dariya. Aka bar dai magana a wasa, amma ban ji daɗi ba gaskiya, tunda wai zaki tara ba mu sani ba.
Ya ce.
Ya ce mana haka. Sai na ce to kenan ma da sanin sa aka hana ni na buɗe account ɗin tuntuni. Shi kuma har gida yake kawo matar shi fa a buɗe mata. Da bankin da duka account ɗin da ta buɗe har gida za a zo a buɗe mata a waya. Ni kuma an ki buɗe min, kuma na matsa an ce wai da wai dan in tara ba a sani ba.
Me ya ja haka ne?
To shikenan ban buɗe account ba, da za a turo kuɗi na samu dai na buɗe, sai za a turo kuɗin nan. Sai ƙanina sai ya samu wani yayanmu, mahaifiyarsa yayan babanmu ce, sai yake gaya mai, sai ci to ba za su turo da kuɗi ba, ka a turo da kuɗi mijina ya mun wayau a cinye kuɗi.
To.
Ba a siya fili ba, wai sai dai su zo da kansu a siya a gaban su.
A siya a gabansu.
Eh.
Na'am.
Shikenan sai zai su zo a siya a gaban su.
To, ai kafin a yi cinikin filin kuma mu ma lokaci gashi ya zo gabanmu, sai dai mu tara a shiri na gaba.